Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Bakin dare kashi na 7. A hankali mai gida ya ɗago tare da sharce gumin da ke tsatsafa masa a goshi. Ya kalli Alhaji Bala da jikinsa ke rawa don shi kansa tun da yake bai taɓa ganin mai gida a irin wannan yanayin ba. Mai gida magana ya fara yana cewa, Kura, akwai matsala, matsalar ma kuma gagaruma. Don wannan faɗa ne tsakanin matacce da rayayye. Matan nan da ka kashe, spirit ɗinta na da ƙarfi sosai. Wallahi haka za ta yi ta bibiyar ka har sai ka zamto kamar mahaukaci, ka fito duniya ka faɗa halayenka da kanka da irin sana'ar da kake yi kafin ta rabu da kai. Ka yi kuskure da ka bari jininta ya taɓa ka. Hankali a tashi Alhaji Bala ya ce, mai gida, kamar yaya jininta ya taɓa ni? Kana nufin babu abin da za ka iya yi? Eh mana, jininta ya taɓa ka ai, saboda hular kanta ta cire, ta saka a ƙirjinta, sai da jinin ya jiƙe sosai, hular ta jiƙe, ta jefa maka a fuska, ko ba a yi haka ba? Da sauri Alhaji Bala ya ce, an yi haka wallahi, na ɗauka ta wurin zuciya ne ya sa ta jefo min hular. Ni kuma kawai na ƙarasa kashe ta, na shiga uku na lalace. Mai gida, yanzu mai abin yi dan Allah, ka taimaka mini. Dan ni da na san matar nan haka take, wallahi da ban so ma kashe ta ba. Da iya shegun nan kawai zan ɗebo na fito. Alhaji Bala cikin rawar murya yake magana. Mai gida ajiyar zuciya ya sauke ya ce, abu biyu za ka iya yi, ta rabu da kai. Na ɗaya, ka koma gidan ka ɗauko wannan hular tata, ka ƙona shi. Na biyu, ka je gidan ka durƙusa a gaban mijinta da yaranta ka ce su yafe maka. Idan sun yafe maka to za ta rabu da kai. Amma idan kuwa a cikin biyun nan ba a yi ɗaya ba, to ni kan babu abin da zan iya yi. Kuma abubuwa na dab da jagule maka, ga rashin kwanciyar hankali da za ka yi ta fama da shi. Hankalin Alhaji Bala idan ya yi dubu ya yi ƙololuwar tashi. A firgice ya miƙe yana, mai gida, ka san me kake cewa kuwa? Ta ina zan iya samo hular da ta cire? Ta yaya zan koma gidan a matsayina na wanda na kashe ta? Haba mai gida, ya za ka faɗa haka? Ya za ka faɗa abin da ba zai yiwu ba? Mai gida ce mishi ya yi, to, iya abin da na duba kenan, wanda za ka iya yi ta rabu da kai, amma bayan shi babu abin da za ka iya yi a kai. Amma dai zan baka waɗansu abubuwa, idan ka dace ba za ta ringa zuwar maka ba. Da sauri Alhaji Bala ya zauna yana, dan Allah, dan Allah ka taimake ni, matar nan ta firgita ni, har tsirara na yi a gaban ‘yata fa, ban sani ba kuma. Mai gida wani ƙwarya ya ɗauko wanda aka manne shi da jajayen ƙyallaye. Ya mika mishi yana, idan ka tashi, ka warware wannan jan ƙyallen, ka ɗaura akan goshinka da ƙafarka, akwai wani ƙullin magani guda biyu a ciki. Bakin jiƙawa za ka yi, ka shafa a jikinka gaba ɗaya, wari ne da shi, kamar kashi, amma haka za ka daure. Idan gari ya waye sai ka wanke. Ɗayan kuma, sira da ɗakinka za ka dinga yi da shi kafin ka kwanta bacci. Hannu ya sa ya ɗauko su. Wasu jajayen kendil ya kunna ya miƙa mishi yana, ka kashe wutar ɗakinka sai ka kunna kendir ɗin nan. Idan dai kaga ta zo maka bayan abubuwan nan da ka yi, to babu abin da zan iya yi maka a kai face abin farko da na faɗa maka. Alhaji Bala da sauri ya ce, to, insha Allahu ma ba za ta kuma zuwar min ba, in dai na yi yadda ka ce. Mai gida girgiza kansa kawai ya yi, bai ce mai komai ba. A haka Alhaji Bala ya ajiye mishi kuɗi maƙudai ya tafi. Wannan kenan. Wasu wasa sati 2 kenan da Alhaji Bala ya je wajen mai gida. Abin da ake cewa kwanciyar hankali sam Alhaji Bala ba shi da shi. Dan duk abin da mai gida ya bashi ya yi, amma kullum sai Hajiya Nafisa ta zo mishi a cikin mafarki ko a zahiri. Ya biya zama kamar mai ƙaramin taɓin hankali, don koya ya ji motsi sai ya firgita ya zinduma ihu. Hajiya Lubna Daniela kuwa hankalinsa ya yi masifar tashi da halin da suka ga Alhaji Bala a ciki. Dan tun da ya fara shafa wani magani mai warin kashi a jiki ga jajayen kendil ɗin da yake kunnawa duk dare, suka fara tsorata da lamuran Alhaji Bala. Naila ɓuya ma take yi a ɗaki don tun da ta fara zargin dadinta ya fara samun taɓin hankali, domin kuwa kowanne lokaci zai iya rufe su da duka. Domin abin nashi ya kai yanzu har da rana ihu yake shi kaɗai idan yana zaune a cikin falo.
Ya kuma ƙi gaya wa Hajiya Lubna abin da ke faruwa. Idan ta masa mishi da tambayoyi, sai ya rufe ta da faɗa tamkar zai dake ta. A haka suka zuba mishi ido suna mishi addu'a ta samun sauƙi. Wannan kenan. Ɓangaren su sai am kuwa addu'a suke babu dare babu rana akan Allah yi wa Hajiya Nafisa rahama ya kuma tona asirin Alhaji Bala. Har aka yi sadakan bakwai bakin su na ɗauke da azumi. Idan ka gansu sai sun masifar baka tausayi don kowace su kalar idanta ya koma jaya. Sun yi shakuwa da mahaifiyarsu fiye da tunanin mai tunani. Ko abinci ba sa iya ci, ballantana a kai ga cikakken bacci. A haka nasu nafila ne akan Alhaji Nazifi, tunda danginsu da ke taya su zaman makoki suna ɗan kwantar musu da hankali. Saɓanin Alhaji Nazifi da ke wuni a ɗaki baya fitowa. Ba in bare in. Haka zai yi tagumi yana kallon hoton Hajiya Nafisa lokaci-lokaci yana share hawayen da ke zubo mishi. Duk wanda ya zo mishi gaisuwa sai dai ya haƙura ya tafi don Alhaji Nazifi baya ko amsawa ballantana ya motsa daga inda yake. Kiran sallah kawai ke sawa ya tashi, sallar ma a ɗaki yake yin ta. A ƙarshen sujjadarsa kuwa kuka yake fashewa da shi ya yi ta yi wa Hajiya Nafisa addu'ar rahama a gurin Allah. Sai da aka yi sati 2 da rasuwar Hajiya Nafisa, Alhaji Nazifi ya ɗan fara dawowa daidai. A inda ya nemo wani babban malami mai tarin ilimi ya ce ya taya shi da addu'ar Allah ya tona wa azzalumin nan da ya kashe mishi Hajiya Nafisa asiri. Shi da zaman lafiya har abada. Malamin kuwa ya ce ya kawo kuɗin sadaka, ya haɗa kan almajiransa ya ba su ayoyi da addu'o'i insha Allahu asirinsa na dab da tonuwa. Maƙudan kuɗi Alhaji Nazifi ya bashi tare da yi mishi godiya. A daren ranar suka zauna a falo gaba ɗaya kowannensa hannunsa ɗauke da tarbi. ‘Ya'yan Hajiya Nafisa, Alhaji Musa da tun magariba yana gidan, kallon Alhaji Nazifi ya yi da yake jan kawunta kansa a ƙasa. Ya ce, yanzu fa sai dai a ɗaga auren Safina da Saiham. Idan Hajiya Nafisa ta yi 40 sai a ɗora musu auren, don ba da rasuwarta ba, da gobe ne ɗaurin auren. Sai am juyar da kanta ta yi, don ita yanzu sam auren ba ma ya gabanta. Ba ta jin za ta iya aure ta rabu da su. Sahiba, gwara ta zauna ta kula da ƙannanta tunda ita ce babba. Alhaji Nazifi sai da ya fara sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗago ya ce, a goben za a ɗora musu aure, insha Allahu babu abin da za a fasa. Don Nafisa ta rasu, ba shi zai sa a ɗaga ɗaurin aurensu ba. Don ko an ɗaga ba dawowa za ta yi ba. Ni na san burinta bai wuce ta ga ranar ɗaurin aurensu ba. Kuma insha Allahu zan cika mata wannan burin nata. Ɗazu na yi wa iyayen mazajen waya akan su zo da shirin su gobe ƙarfe 11 za a yi ɗaurin auren. In ya so sa tare idan an kwana biyu. Tun da ya fara magana sai Am da Safana suka ɗago a razane suna kallon shi. Kuka suka fashe da shi kamar haɗin baki. Sai Am ta ce,
Dadi dan Allah kar ka ɗaura mana aure gobe. Momi satin ta biyu da rasuwa. Yau ya za a yi a ɗaura mana aure gobe? Ni wallahi na hakura da auren, zan zauna na kula da ƙannena. Idan muka yi aure waye zai kula da su? Dadi dan Allah mun fasa, ba ma son auren.
Sai Am ta ƙarashe maganar ta cikin matsanancin kuka. Alhaji Nazifi shi ma da ji yake kamar ya fashe da kuka. Girgiza kai yayi ya miƙe daga kan kujera ya nufi inda suke a zaune. Zama yayi a gabansu ya tankwashe kafafunsa ya kira sunan Sai Am da Safina ya ce, Sai Am, Safina, kar ku manta ni ina raye ban mutu ba. Ni zan kula da su har zuwa lokacin da su ma zan aurar da su. Burin mahaifiyarku kullum bai wuce daga ranar aurenku ba. Kuma ni na san a yanzu idan aka ɗaga ɗaurin auren nan saboda ita ba za ta ji daɗi ba. Gwara in cika mata burinta duk da ba ta raye. Idan ta kannanku ne, insha Allahu ni zan kula da su. Ba wai ana ɗaura aure goben, a goben za ku tare ba. Sai an ɗauki kwana 2. Haka mun ɗan ƙarasa samun nutsuwa, mun ƙarasa sauran shirin namu, sai ku tare. A taƙaice, da ƙyar Alhaji Nazifi da Alhaji Musa suka shawo kansu sai am, suka yarda za a ɗaura musu auren a gobe. Su Sahima kuwa tausayin kansu ne ya ƙara lulluɓe su, don a haka da suke dan ganin juna ne hankalin su ke kwanciya. A yanzu kuma idan su sai am suka yi aure, gidan girma zai ƙara yi musu. Ɓangaren Akaram kuwa suna nan suna shirye-shiryen yadda za su kama Alhaji Bala cikin sauƙi shi da yaransa. Inda Akaram ke kiran su Lion da suka daɗe da komawa gidansu da ke daji Don cika umarnin Alhaji Bala. Akaram kuwa ƙarya ya ringa yi musu da mahaifiyar shi ce ba ta da lafiya. Shi yasa bai dawo ba, amma kafin ogansa ya dawo zai dawo. Akaram ganin an yi sati 2 Alhaji Bala bai kira shi ba, yasa ya fara shan jinin jikinsa. Yana tunanin ko dai Alhaji Bala ya gano shi SS ne. Lambar Alhaji Bala ya gwada, kira bai ɗaga ba, sai da ya mishi 7 miss call bai ɗaga ba. Take hankalin Akaram ya tashi, ogan shi ya kwantar mishi da hankali ya ce, ya kira Sikila ya bugi cikinsu, ya ji idan kuwa su ma ba su ɗaga ba, to tabbas sun gano shi. Yana kiran Kila ya ɗaga wayar, Akaram ya ce mishi, a cikinsa akwai wanda suka yi waya da oga kuwa? Don yana ta kira bai ɗauka ba. Mamaki ne ya rufe Kila ya ce mishi, su ma tun jiya suke kiran shi baya ɗauka. Yanzu nan ma faya ya gama kiran shi bai ɗauka ba. Hankalin Akaram ne ya kwanta da ya ji abin da ya ce. Sai ya ce mishi, to bari zan ci gaba da kiran shi, wataƙila yana hutawa ne. Da haka suka yi sallama. Ogan shi ya ce ya kwantar da hankalinsa, tamkar Alhaji Bala ya gama zuwa hannu ne. Ɓangaren Alhaji Bala kuwa, a yau ya fi kowace rana shiga tashin hankali, don Hajiya Nafisa ba ta ɓacewa. Idan ta zo mishi, a yanayi na ban tsoro take zuwar mishi. Sosai, Hajiya Lubna salati kawai take yi, don ita ba ta ganin abin da yake firgita shi, yake ihu yana zagaye ɗakin. Abin da Alhaji Bala ya kwana yana yi kenan. Nelu kuwa kuka kawai take yi, tana tunanin ko aljanu ne suka sako Alhaji Bala a gaba. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah, Alhaji Bala ya daina ganin Hajiya Nafisa. A guje ya fito daga ɗakinsa, duk ya biya firgice kamar ba shi ba. Daga shi sai dogon baƙin jallabiya, babu ko dogon wando a ciki. Ya je ya hau motarsa, ya bar gidan. Rabansa da ya ji shi cikin kwanciyar hankali tun kafin ya je gidan Hajiya Nafisa. A 360 ya dinga figar motarsa, ikon Allah ne kawai ya kai shi Maiduguri wajen mai gida. Yana fakin ya sa hannu a bayan seat ɗin motarsa, ya zaro kamar bindigarsa, ya saka aljihunsa, fuskar nan tashi a turɓune. Sai da mai gida ya gama uzurinsa kafin ya fito daga cikin gidansa. Ya zauna akan buzunsa yana kallon Alhaji Bala da ya kafe shi da ido, ya tsaya tamkar wani soja. Murmushi mai gida ya ce, "Kura ya dai, ko dai fatalwa ce duk ta firgita ka haka. Dama na gaya maka wannan zaɓin farkon shi za ka bi, ka rabu da ita. Za ta rabu da kai, idan ba haka ba, wallahi sai ta razanar da kai." Alhaji Bala wani irin kallo ya yi wa mai gida ya ce, "Mene maraba ta zararren? Ai babu, dan ta zarar da ni. Duk inda na yi sai na ganta. Yanzu mai gida kana so ka ce min babu abin da za ka iya yi? Wannan matar ta rabu da ni?" Mai gida wani kallo ya watsa mishi ya ce, "Idan da akwai zan tsaya ɓata wa kaina lokaci ne? Babu abin da zan iya yi a kai. Zaɓin nan dai na farko shi za ka bi ta rabu da kai." Dariyar mugunta Alhaji Bala ya kwashe da shi ya ce, "Yanzu dai kana so ka ce min fatalwa ta fi ƙarfinka. Kana so ka ce min duk abubuwan nan da ka rataya da aljanun da suke maka aiki ba za su iya min maganin wannan matar da ba ko?" Mai gida zuba mishi ido yayi yana kallonsa a daidai lokacin da zoben da ya saka a hannun shi ya fara mishi zafi. Take mai gida ya miƙe hankalinsa a tashe yana kallon Alhaji Bala don ya san ba alheri ba ne ya kawo shi wajensa. Kafin ya kai ga wani tunani, Alhaji Bala ya zaro bindigarsa daga aljihunsa ya nuna shi yana, "Mai gida ban ga amfaninka a doron ƙasa ba, tunda ba za ka iya magance min matsalata ba. Idan dai ƙasar da kake bugawa ta gaske ce, bai kamata a ce da ka buga bai gaya maka gidan matar nan da za mu je zai zame min masifa ba. Don haka gwara na kashe ka, tunda yanzu ba amfani kake min ba." Kafin mai gida ya yi wani yunƙuri, Alhaji Bala ya sakar mishi bullet 4. Mai gida take zube a ƙasa, jini na ambaliya wajen, ya fara ɗan girgiza. Alhaji Bala da ke huci ya yi tsaki, ya juya ya nufi wajen motarsa. Alhaji Bala sai da ya bar wajen mai gida ya fara tunanin wajen wa zai nemi taimako, wanne malami zai samu ya iya taimaka mishi, ya yi mishi aiki akan Hajiya Nafisa ta rabu da shi. Yana cikin wannan tunanin malaminsa Malam Maliya ya faɗo masa a rai. Shi ma wani hatsabibin malami ne don shi akan ruwa ma yake zama. A dalilin mai gida ya watsar da shi. Bai tsaya wani dogon tunani ba, ya ɗauki hanyar Sokoto. Ba shi isa ƙungurmin dajin ba sai 9:30 na dare. Sai da ya sha baƙar wahala Ya iya gane wajen. Tun daga nesa ya faro jiyo muryar Malam na Maliya na mishi maraba tun bai ƙarasa ba. Ya faɗa mishi abubuwan da ke tafe da shi. Alhaji Bala kuwa da hanzarinsa ya ƙarasa wajen da ya ji muryarsa na fitowa. Sai da ya yi kamar zai yi mishi sujjada kafin ya ɗago ya kalli Malam na Maliya da ke ta juya a saman ruwa. A zaune, shi ba a ƙasa ba, shi ba a sama ba. Sai da ya fara kwashewa da dariya, ya ce, "Kura, matar nan da ka kashe tana da ƙarfi, raba ku sai an sha wahala, amma ni a wajena abu ne mai sauƙi. Zan baka wani ruwa a yanzu ka yi wanka da shi, za ka daina ganin ta na 'yan kwanaki kafin ta ci gaba da zuwar maka. Kafin lokacin ka san yadda za ka je kabarinta, ka haƙa rami a gefen kabarinta, ka sa wannan wuƙa da layan ka binne. Idan dai ka yi haka ta rabu da kai kenan har abada." Jikin Alhaji Bala ne ya hau rawa ya ce, "Na Maliya ai ba san a inda aka binne ta ba." Wannan ya fi komai sauƙi, ka je unguwarsu. Idan ka je, ka samu wani mara ƙarfi ka ce ya raka ka makabarta, za ka je ka yi wa mamata addu'a. Daga nan za ka iya bugar cikinsa ka ji a inda aka binne ta. Tunda sunan mijinta ba ɓoyayye ba ne, kana cewa ashe matar Alhaji wane ta rasu, ni kuwa ina kabarinta yake, da haka za ka bigi cikinsa. Bayan ka yi mishi alheri, ni na san zai nuna maka, daga nan sai ka aiwatar da ƙudurinka. In dai ka samu ka binne, ni na san za ta rabu da kai har abada. Wani nauyar ajiyar zuciya Alhaji Bala ya sauke, don gani yake abin da kamar wuya. Kansa ya ƙara sadawa ƙasa kamar zai masa sujjada kafin ya fice. Godiya nake na Maliya, menene ladan aikina? Wani mahaukacin dariya na Maliya ya kwashe da shi kafin ya ce, Kai ma ka san bana faɗa maka, sai komai ya kammala. Kuma duk abin da na ce a yi min idan ba a yi min ba, ka san mai zai biyo baya. Don ba iya fitarwar matan nan zan sa ya rinka bibiyar ka ba, har da sauran mutanen da ka kashe. Alhaji Bala girgiza kansa ya ce, An gama, in dai Hajiya Nafisa za ta daina bibiyarsa. Da haka ya yi mishi sallama da zummar sai ya dawo, ya miƙe a gajiye, ya je ya hau motarsa ya kuma ɗaukar hanya. Alhaji Bala ba ƙaramin farin ciki ya yi ba a lokacin da ya ga kwana biyu Hajiya Nafisa ba ta zuwa mishi a mafarki ko a zahiri. Tun ya fara dawowa daidai hankalinsa ya fara kwanciya. Sai a lokacin ya je ya samu Naila har cikin ɗakinta saboda ta daina fitowa gaba ɗaya saboda tsoronsa take ji. Hajiya Lubuna kuwa ido kawai ta zuba mishi ba ta ƙara bi ta kansa ba. Tunda ta ga alamar baya so ya faɗa mata abin da yake damunsa. Naila da sauri ta miƙe a lokacin da ta ga ya shigo. Alhaji Bala ya sakar mata murmushi yana, "Zo nan baby na, kada dai ki ce gudun daɗin ki kike yi." Naila ita ma murmushi ta sakar masa da ta gan shi a nitse, ta tafi da gudu ta rungume shi tana, "Daddy, what happened to you?" Murmushi Alhaji Bala ya yi a lokacin da yake kwantar mata da dogon gashinta. Santilan ‘yarsa na rasa mishi zuciya. Yanda yake jin son Naila zai iya yin komai a kanta. Zame ta yi daga jikinsa ya riƙe hannayenta ya nufi dogon kujerar da ke ɗakin ya zaunar da ita. Ya zauna a gefen tare da kuma riƙe hannayenta ya ce, Ki haƙuri ‘yata akan komai da komai da kika gani. Yanzu dadinki ya dawo daidai. Don haka babu abin da zai sake faruwa. Laila murmushin farin ciki ta saki ta ce, "Daddy, yanzu ka warke babu abin da yake damunka." Alhaji Bala cikin farin ciki ya gyaɗa mata kai. Naila kuwa ta tashi ta fara tsallen murna kamar wata yarinya. Dama yarinya ce ma tunda she is 14 years. Alhaji Bala miƙewa yayi ya ce ta shirya anjima za su tafi shopping ta zaɓi duk abin da take so. Naila wani tsallen murna ta yi. Ta ƙare yi tare da rungume shi tana, "I love you, daddy. You are the best dad ever." "I love you too, darling." Alhaji Bala ya ce a daidai lokacin da yake barin ɗakin. Fuskarsa ɗauke da matsanancin farin ciki na yayewar matsalarsa. Ɗakin Hajiya Lubuna ya nufa don ya rarraso ta, don ya san ita ma fushi take da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 7, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 8 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV. Mun gode.